Bismillahirrahmanirrahim. Raunin duniya, babi na 16. Ko yau ma kunnuwanki sun sake ji miki wani magana daga bakunan mutanen gidan nan da kika saka shi a ranki? Ta mata tambayar tana tattara hankalinta. A hankali ta girgiza kai alamun a'a. Huda, Sabrin ta kirayi sunanta kanta tsaye. Daga kai ta yi ta kalle ta, sai kuma ta ƙarasar da kai. Da wani ki zauna, ta faɗa tana nuna mata gefenta, zuciyarta tana buga fiye da yadda ya kamata a ce ta buga. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ta ga sauyawar yanayi daga motsin kowannensu. Duniya da mutanen cikinta tsoro suke bata, irin tsoron da babu shi a cikin farautarta amma tana da shi cikin duniyarta da ta 'yan uwanta. Su ne duka rauninta a rayuwa. Kamar yadda ta buƙata haka ta zamo ta zauna a gefenta, sai dai har yanzu bata yarda sun haɗa ido ba. Huda, kalle ni nan, ta faɗa tana kausasa muryarta. Yadda ta bata umarni kaɗai ya gaya mata ba da wasa take ba. Ta furta umarnin tun daga tsakiyar zuciya da kuma ruhinta, don haka ta ɗago ɗin ta dube ta. Zan maimaita tambayar da na miki, kuma ina buƙatar ki bani amsar ta kafin Nadira da Hanifa su sake dawowa ɗakin nan. Menene a ranki? Meye damuwarki? So nake ki daina fita yaya, ki zauna a gida kamar kowa. Ta faɗi muryarta tana rawa, idanunta Sabrin ta maida ta ɗan lumshe sannan ta buɗe. Fargaba ta ɗan saukar mata, yau Huda ce ta fara tararta da wannan maganar, gobe sai Nadira, jibi sai Hanifa. Tambaya ta yi wa kanta, amma kuma tana baiwa kanta yaƙinin abin da zai faru kenan a zahiri. Kina zargina ne ke ma Huda? Ta yi mata tambaya ta kai tsaye tana kallon ƙwayar idanunta. Kamar maganar ta dake ta sosai, hakan ya sa ta ɗaga kai da hanzari ta kalle ta. Sai kuma ta sake sauke kanta tana ƙwalla tana gangaro mata. Yaushe kika soma zara audugar da na baki ki sanya wa kunnuwanki akan zancen mutane? Yaushe kika samo cikakken zaman saurara da fahimtar maganganun mutane? Yaushe hankali ke fara kaiwa nan Huda? Ta furta idanunta suna ƙanƙancewa, wanda hakan zai nuna maka zallar raɗaɗin da take ji. Ina na yadda kika sani Huda, babu kuma abin da zai canza ni. Gwagwarmaya da faɗi tashin da na yi a baya bai sauya ni ba bare yanzu da na 'yantu. Kar ki bari zargi, shakka ko kokwanto a kaina ya ratsa zuciyarki har ya samu gurbi. Ba zan iya zama ba Huda, ba zan kuma iya daina fita ba, don haka ki cire damuwar wannan daga ranki. Ta amsa mata tana miƙewa a natse daga saman kujerar, sai dai duka gabanta sun sake da gajiya da kuma damuwar da ta saukarwa ruhinta. Ta ƙasan idanu take bin Sabrin ɗin da kallo har ta shige. Ta janye idanunta tana sanya hannunta gami da ɗauke ƙwallon da ke tsiyaya daga idonta. Anya ta kyauta idan har ta sanya zuciyarta da ta sadaukar da komai nata saboda farin cikinsu da ingantuwar rayuwarsu? Ta kyauta idan ta yi silar sanya ta a damuwa? Babu kyautawa ko kaɗan idan har ta aikata hakan kenan ba ta da maraba da sauran gama garin jama'ar gari, ba ta da bambanci da su, ta fi aminta da su kenan a kanta. Nadama ta ji tana saukar mata, ba wai ta yi komai ba ne da gangan, kawai ta kasa controlling ɗin kanta ne akan batun, ta kasa jure abubuwan da take ji take kuma gani. Ita ɗaya kuma ta san yadda take ji a duk yadda aka yi magana akan yayarta. Tana zaune a wajen tana feeling guilty akan maganar, har Sabrin ta saura kaya zuwa wasu riga da wando silk mai dogon hannu. Rigan ta ɗan sauko mata har saman cinyoyinta, yayin da wandon ya sauka har saman ƙafafunta. Ta yi alwala ta dawo ita da Hanifa. Nadira na daga waje bakin famfo tana ɗora nata ta kalle ta. Ki tashi ki yi alwala, ko kina fashin sallah ne? Ta yi mata tambayar cikin basarwa tana ƙoƙarin zura jilbab ɗinta. Kai ta girgiza ta miƙe tana taka a sanye ta fice. Sanda Nadira ta shigo sai ta ce ta sanya hijab su jera. Huda ɗin ta shigo sai su yi jam'i kamar yadda suke lokaci-lokaci. Zama ta yi gefen kujerar falon kafin shigowar Huda tana duba saƙonnin cikin wayarta. Tana jimawa bata duba saƙon SMS ba don bata fiye bashi muhimmanci ba. Sama-sama ta fara jiyo hayaniya daga tsakiyar gidan nasu, sai dai bata wani bada hankali ba. Dan ba baƙon abu ba ne cikin gidan nasu musamman lokaci irin wannan. A hankali hayaniyar ta fara yin yawa, sai kuma ta fara jin kamar muryar Huda cikin hayaniyar. Abin da ya ja hankalinta kenan, ta ɗaga kanta daga wayar tana duban Nadira da ita ma ta yi kasake tana sauraro. Sai dai bata ce komai ba. Ko wala Allah ita ma tana son gane cewa muryar Huda ne ko ba ita bace. Baƙon abu ne ga ɗan ɗakin su, wato yin hayaniya ko ɗaga murya kamar haka. Ba su da abokin faɗa ko adawa, kamar yadda har mahaifiyarsu ta bar duniya ba ta da abokin faɗa. Sai dai kai ka yi da su idan ka so haka. Hudan ce ma mai ɗan zafin rai wani lokaci da kuma rashin ɗagawa duk wanda ya shiga gonarta. Sabrin ta shafe ta sosai. Sabrin ta shafe ta, amma yana da wahala ka gano hakan saboda muskilanci da rashin son shiga mutane. A sannu ta tankwara ta ta koya mata haɗiye fushi, a dole kuma suka ci gaba da tafiya kan wannan bigiran har kawo inda yanzu rayuwa ta aje su. Duba min, kamar muryar Huda nake ji. Sabrin ta faɗi tana duban Nadira. Da hanzarinta Nadira ɗin ta miƙe don dama abin da take jiran ji kenan daga Sabrin. Bin Nadira ta yi da kallo har ta fice, sai dai kafin dawowar Nadira ɗakin kunnuwanta sun bata tabbacin Huda ce. Sai ta ajiye wayarta daga gefe tana duban Hanifa. Auta, ƙarasa karatunki, kada ki fito, ina zuwa.
Kai Hanifa ta ɗaga, idanunta a raunane tana bin Sabrin da kallo. Kusan duk wani ahali na gidan da ke cikin gidan yana tsaye a tsakar gidan banda mace ƙwaya ɗaya, mace guda ɗaya tak da ko da mutum za a dafa a gidan zai sai ta yi niyya ko ra'ayi zaka ga gilmawarta a shiyar tsakar gidan ma bari a kai ga farfajiyar gidan. Tun kafin ta ƙarasa idanunta suka gane mata da wadda ake yi, Huda da Hadiya suna tsaye tsakiyar mutane, kowaccensu tsamo-tsamo a jike da ruwa. Ruwan da ba ta raba ɗayan biyu, ruwan wankin da Hadiyan take yi ne da kuma wanda ke zuba yanzu daga bakin famfo. Kwalar Huda na hannun Hadiyan cikin zafi da zafafa. "Zan ga uban da ya tsaya miki cikin gidan nan. Ki bar ganin kamar kun isa kun bunƙasa. Kun riƙan da ba a saka ku kuma ba a hana ku. Ni bariki da duk wanda ke cikinta baya bani tsoro wallahi." Ta faɗa tana waro idanu. Idanu Sabrin ta ɗan runtse kaɗan tana jin wani abu mai zafi na saukar mata. Ta sani yau Allah kaɗai ya san adadin tarin maganganun da kunnuwansu za su amsa cikin gidan. Maganganu ne da aka tara su cikin ƙiraje ana neman ranar zubda su, amma ba a samu ba saboda kiyayewarsu da shiga hurumin kowa sai nasu. Yau kam da dama ta samu, ba shakka sai iya abin da suka ji. Bata ce wa koma komai ba, ta kutsa kai cikin mutanen da ta dinga yi a nutsanta sanye da hijabin sallarta. Abin da ya dinga jan hankalin kowa da fitowar ta kenan. Bata tsaya ba har sai da ta isa tsakiyar inda suke abin. A sannan ran Huda yayi bacin da ita ma ta cakuma Hadiya. Abin da ya tunzura Hadiya kenan ta ɗaga hannuwa a zafafe ta sauke Huda lafiyayyen marin da ya sanya Huda ɗin sakinta da bashiri. Cikin tsananin fushi Hudan ta zabura don mai da martani, Sabrin ta iso tsakaninsu. "Kar ki soma," Sabrin ɗin ta faɗi, duk da ita kanta ta san marin da Hadiyan ta yi shiryayye ne da kowaye aka yi wa shi sai ya ji matuƙa a jikinsa. Barta, barta, ta tsammaci ni ɗin sa'ar ta ce, bata san ko yayar tata da take kallon kanta jan wuya ba, ni na sha gabanta wallahi. "Yaya, kina jin abin da take faɗi? Kina ganin abin da ta yi min?" Huda ta faɗi muryarta na rawa. Kuka yana shirin ƙwace mata, amma ba ta so ta yi kukan don ba ta shirya yin sa a gaban waɗannan azzaluman ba. Mutanen da babu rahama, tausayi, jin ƙai ko imani a zukatansu a tattare da su. Mutanen da dai ba sa kallon maraicinsu, ba sa kuma kallon komai a tare da su face zallar sharri da mugun fata. Idanunta ta lumshe tana gyaɗa kai. "Ya isa Huda, ki wuce ɗaki, kar ki sake tsayuwa a nan," ta faɗi tana duban idanun Huda. Kai Hudan ta jinjina, da alamun umarnin Sabrin ɗin ya mata nauyi da yawa, da alama a yau ta bata umarnin da take jin matuƙar nauyin bi da ɗauka, umarnin da zuciya ke raya mata kamar ta take shi. Aikin banza aikin wofi, ni wallahi na riga na tsere wa mutum duk iya barikinsa, sai dai ya gani ya ƙyale, ba wanda nake tsoro ko shakka, haka nan babu wanda zan ɗaga a ƙafa. Hadiyan ta faɗi tana jujjuya jiki cike da jin taƙamar ta raki Hudan a bulus. "Ke me ya kai ki na kula su, mutumin da yake kan hanyar samun kwalin digiri a fannin likitanci?" Cewar Bibo tana bin bayan Sabrin da harara wadda tuni ta fara taka tana barin wajen. "Ƙyale ni Bibo, ba wani lokacin ajiye karatun ake ai ka nuna wa mutum kai ma fa ka iya barikin nan, ehe, tarbiyya ke sa kake ɗaga ƙafa. A'a, a kul zuba ruwa ki kuskure bakin ki yar nan, me haɗin ki da bariki? Bariki fa su ma jaza musu aka yi, don ko yaya ka taɓa bariki dai dole a samu mai gado ko ta nono sa zuƙa." Cak ta tsaya daga tafiyar da ta fara yi zuwa ɗaki, bugun zuciyarta na son ƙara yawa da jin lafazin Bibo. "Ai kuwa dai an tafi lahira an bar musu gado mara amfani wallahi," Hadiyan ta faɗi tana gyara ɗaurin zaninta. Lafazin Hadiyan ya sanya ta waiwayowa, wani irin zafi take ji yana sauka mata a ƙirji, ranta yana wani irin mummunan ɓaci. A kul Hadiya, kul ɗinki, hawainiyarki ta kiyaye ramar iyayena. Kammala ɗaura zanin ta yi da gaggawa ta maida hannunta ga ƙugunta, duka tana riƙe da su, fuska da bakinta cike fal da izgili, rashin mutunci da wulaƙanci, idanunta tsakiyar na Sabrin. "Idan na ƙi ji fa, kina da sauran wani abu da zaki yi min ne Sabrin?" Kai ta ɗauke Sabrin ɗin tana haɗiyar wani yawu mai tauri tamkar dunƙulallen ɗan waken da ya tsaya a maƙogwaro. Kamar ba za ta tanka ba kafin ta waiwayo a natse ta kalli idanunta ta ce, "Ki gwada ƙin jin gargaɗi na mana Hadiya, ko da na minti guda ne ki ga abin da zai faru." Ta ƙarashe magana cikin jin zuciyarta da ruhinta sun taure. Akan batun iyayenta kuma komai tana iya aikata shi muddin hakan zai sanya ta kare mutuncinsu daga baki da aibatawar mutanen da ba san me ake nufi da daraja da kuma ƙimar ɗan adam ba. "Hadiya, rabu da ita, kar ki sake ce mata komai don ke ɗin tsatson mutunci ce, kuma muddin hasada tana ɗawainiya da mutum akan ci gaban da ka samu da kulawa ta iyaye, komai ma zai iya yi maka don ganin kun dawo ɗaya kai da shi." Kalmar hasada ta sanya Sabrin waiwayowa ta kalli Hadiyan da Bibo ɗin gaba ɗayansu. Banda yadda ranta ya kai makwarar ɓaci da babu abin da zai hana ta murmusawa. Wata kalma ce da take daidai da hali da kuma abin da ke cin zuciyarsu a kanta. Shine suke son sanya dukkan ƙarfinsu su juyar da ita zuwa kanta. Tana jiyo Bibo tana ci gaba da soki burutsunta, sai bata bi ta kai ba, ta dinga taka a hankali abinta har ta wuce zuwa ɗakin su. Wani zafi da zugi zuciyarta take yi, wani irin raɗaɗi da ta jima bata ji irinsa ba yau take ji.
Ita Nadira da Hanifa suka yi sallansu, don har suka idar Huda ɗin tana zaune tana kuka. A hankali ta maida idanunta kan Hudan, tana jin tausayin su duka yana kama su. A hakan a sanda rayuwa ta fara musu kyau, a hakan a sanda ta jajirce a kansu, a sanda ba su nemi komai a gurin kowa ba, a sanda asirinsu yake a lulluɓe ba tare da sun yi roƙo ko bara ba, ba kuma tare da sun nema komai a wajen kowa ba. Ya rayuwa za ta kasance musu a sanda duka babu waɗannan ababen da ta lissafa? Ki tashi ki ɗauki fiye wata ki yi alwala cikin kicin, ta ce da ita tana ci gaba da sauke kanta. Abubuwa ne cunkus masu yawa ƙasar ranta. Har ta yi sallar Nadira ta zuba musu abinci, daga ita har Hudan ba wanda ya samu damar sanya komai a cikinsa. Ta kama Hanifa ta tsefe mata kanta don ba abin da take bari su yi cikin unguwar. Ba ta bari kowace kalar mu'amala ta haɗa su da kowa. Tana kaffa kaffa da komai nasu, ta nesanta su da mu'amala da kowa don kiyaye jin su da kuma ganin su. Gobe za mu fita kitso, ke Nadira ke ce mai nauyi, ba zan yi jira ba mai yawa don da wuri za mu dawo gida insha Allah. To, suka amsa mata gaba ɗaya. Ta miƙe a nutse ta bar su a falon don ta san ba za su kwanta yanzu ba har sai sun gama kallon fim ɗin da ake haskawa. Numfashi ta sauke mai nauyi sanda ta zube rub da ciki saman gado tana lumshe idanu, sai take jin fitar numfashin tamkar raguwar raɗaɗi daga zuciyarta. A haka idan ka kalle ta zaka ɗauka bacci take yi, amma idanunta biyu tana ci gaba da sauraron motsin su Nadira jifa-jifa. Da daɗin da rayuwa ke tafe da shi take tuna daki-daki. Ba wani majibancin al'amari da za ta sanya kanta saman kafaɗunsa ta yi kuka, ba wanda za ta amayarwa da irin raɗaɗin da take ji, ba abokin shawara, ba abokin raba daɗi da akasinsa, sai nauye-nauye da ke aje saman kanta masu tarin yawa. Har suka kammala komai suka yi shirin bacci suka kwanta tana jin su, sai da kusan bacci ya ɗauke su sannan ta miƙe don samun a kanta abin da za ta ci. Daidai lokacin ta ga motsawar Huda. Huda, kai tsaye ta yi kiran sunanta don ta tabbatar ba ta yi baccin ba kenan. Abin da kuma ke alamta mata ɓacin ran da take ciki ne har yanzu yake nukurkusarta. Ƙasa ƙasa ta amsa mata sai ta umarce ta ta tashi ta zauna. Ba musu ta yaya abin rufar ta miƙe ta zauna. Takawa ta yi zuwa gaban gadon ta zauna idanunta a kanta. Ta zuba mata idanu na wasu mintuna ta zuba mata. Abin da ya yi wa Hudan nauyi ta yi ƙasa da kanta ta buɗe bakinta a hankali tana jin tsanar gidan da ma duka mutanen ciki. Ki yi haƙuri Adda. Yanzu me ya ribar ki Huda? Wace riba kika ci bayan kin tsaya kin biye wa Hadiya? Shikenan kalaman da kunnuwan ke son ji daga bakin su kin ji su hankalinki ya kwanta? Hankalinta ta ji ya ɗan tashi, tsanar rayuwar gidan tare da ci gaba da rayuwa ma a cikin gidan duka tana saukar mata. Ta girgiza kai idanunta suna ƙara tara ƙwalla. Ba haka ba ne Adda, baki ji abin da suke faɗa a kanki ba ne, baki ji mummunan jifa da ƙazafin da suke yi miki ba. Ta faɗa hawaye na saukar mata. Yawu ita ma ta haɗiya tana ƙoƙarin hana nata ƙwallar fita, duk da ba ƙaramin abu ba ne yake sanya fitar hawaye daga idanunta. Ki bar su su yi ta faɗa mana Huda, me zai gutsare ni? Menene ke ma zai gutsare ki? Shin kin manta su ɗin su waye? Ko kin manta ne Huda? Kai ta girgiza ƙwaƙwalwarta na tunano mata abubuwa da dama daga halaye da ɗabi'unsu. Wannan ya zama lokaci na ƙarshe da zaki sake mai da kai cikin shirginsu. Ki yi haƙuri, ta faɗa bayan ta gyaɗa kai. Ya wuce, ki kwanta haka nan, ta faɗa tana ɗan taɓa kafaɗarta. Duka wayoyinta ta duka ta ɗauka har da ma waɗanda ta ba su hutu na satuttuka da na watanni, sannan a natse ta wuce zuwa falon. Bata zauna ba sai ta zuba abinci, duk da cin abincin nata har kullum tamkar wasan yara yake. Ke dai sai dai addu'ar shiriya Sabrin, yarinya kamar mage ki dinga lasar abinci, zaki ci ba zaki ci ba, shi yasa kike jin jiki idan ciwon ki ya tashi. Ta tuna umminta duk sanda ta zauna irin haka za ta ci abinci. Numfashi ta sauke ta saka hannu tana goge ƙwallon da ta cika mata idanu. Babu wani lokaci ko yanayi da zai zo bata tuna umminta ba. Ba wani ɗan ƙaramin sakan ko minti da zai zo ba tare da tuna umminta ya sanya ta zub da hawaye ba. Bangwaye guda biyun da zubewarsu ya sauya rayuwarsu. Kunna wayoyi ta yi gaba ɗayansu ta kuma jere su a gabanta. Ta ja abincin tana ƙoƙarin tilastawa kanta ci. Idanunta na yawo tsakanin fuskokin wayoyin. Haske kusan dukansu suka dinga yi alamun shigowar saƙonni zuwa gare ta. Ta saba da irin hakan, duk sanda ta baiwa wayoyinta hutu to ba shakka za ta samu saƙonnin da ba su da adadi. Da yawansu tana goge su ne ba tare da ta ko duba ba. Ɗaiɗaiku daga ciki take dubawa. Kusan a tare wayoyi uku suka ɗauki ruri da ke nuna alamun ana kiranta. Mashkur, Mika'il da Yaƙub. Abubuwan farautarta da bata san waye a ciki zai faɗa komarta ba. Ta dinga bin sunayen da wayoyin da kallo cikin canke-canken wanda za ta fara daga wayarsa a ciki har sai da suka katse. Sai ta bar wa ranta wanda ya soma sake kira. Sai dai kuma cikin rashin sa'a sai ga Mashkur da Mika'il suna kiranta lokaci guda. Plate ɗin hannunta ta ajiye ta sanya hannu tana ɗaukan kiran Mika'il. A lissafinta shine mutum na farko da take son saukewa daga layinta. Duka wani binciken halayya nasa suna gwada mata tsantsar dacewar ya karɓi sakamako da horo yadda ya dace. Ita kanta bata san adadin abin da za ta ɗiba daga gare shi ba, sai dai ko banza ta sanya za ta sanya su a muhalli da guraben da suka dace. A jirkice ya yi mata sallama da muryar da ta sanya ta saka masa ayar tambaya. Ta daga wayar daga kunnuwanta ta duba fuskar wayar tana mamaki.
Bayan neman mata mata har da caca da harƙallolinsa har da shaye-shaye, ta tambayi kanta cikin mamaki, sai ta maida wayar kunnenta kawai tana sauraron sa. Sai yaushe zaki bani dama ne? Ina tsananin kewarki, ina son kasancewa da ke. Abin da ya faɗa kenan yana jin kamar ana fusgar shi zuwa gare ta. Katse wayar ta tana jan dogon tsaki. Ɓaci kawai take jiranta yana yi ko ta ina tare da alzazzala mata akan Mika'il. Sai ta jawo wata ƙaramar waya daga gefenta wadda ba ta hasken komai ba, ta tura wa Jib ƙaramin saƙo, tana jin ya kamata aikinta ya fara ta kansa. Yadda Mashkur yake ta kiranta ba ɗaga ƙafa ya sanya ta share kiran Yaƙub ta ɗaga nashi. Kiran Yaƙub ɗin ma ɓata mata rai yake yi. Ta tabbatar dukkan wani magidanci mai mata irinsa a yanzu yana cikin gidansa ne, ko da a ɗakinsa ko a sasan yake. Ta ga maza da yawa da halayensu, ɗaya daga cikin halayyar tasu kuma da ta fi baƙanta mata rai take tunzura ta shine wannan. Wai ta yaya ma za ta yi aure bayan bata ga komai ba a tare da mazan sai munanan ɗabi'u da ke girgiza zukatan matan su haifar musu da muguwar illar hawan jini ko ciwon zuciya ko mummunan zawarci da har ki mutu ba zai fita a tarihin ki ba. Har abada tana kallon zaman ƴa mace mai cikakken ƴanci a yayin da ya kasance babu igiyar wani a kanta ne. Saura kaɗan ki kashe min raina, Musina. Hala baki san girman soyayyar da nake miki ba har yanzu. Kin san Allah ban ƙi a daren nan a ce an ɗaura aure na da ke ba. Aure, ta furta a hankali tana jan kalmar ta yi mata girma. Yes, aure Musina, ya maimaita faɗa yana gyara zamansa cikin tattausar sofa ɗin da yake kai. Yana fatan samun gamsasshen amsa tare da mamakin kansa yadda yarinyar ta soya masa tsari gaba ɗaya. Gaskiya ne, ta amsa masa a taƙaice tana aje numfashi. Hira ya dinga ƙoƙarin janta da shi, duk da ita ɗin ba mai doguwar hira ba ce, amma ta ɗan sake, don ita ce hanya guda ɗaya da take da shi da za ta haska mata hanyar gano gurbin da za ta dasa bom ɗinta. Ki yi min alfarma ɗaya mana. Ki gaya min credit ɗinki na yi min rakiya Dubai for just one week, ni kuma na yi alƙawarin zan biya ko nawa ne. Ya faɗa yana sake jin kowace gaɓa tasu tana narkewa da sha'awarta da sonta. Yana jin ko da bata shirya aurensa ba, zai kashe mata ko nawa ne su yi irin rayuwar da yake muradi. Idan da yiwuwar ta zama tashin a gaba sai ta zama. Idan ma hakan bata samu ba, yana ganin duk inda ta kwana sha ne muddin ya tsira da abin da yake kulafucin samu. Zan baki dama ki yi tunani sannan ki yanke ko nawa kike so Musina, ko nawa ne muddin raina zai kai ga muradinsa. Maganarsa ta ƙarshe kenan da ta sake sanya wa Sabrin mummunan zato ga maza. Maganarsa ta ƙarshe da ta sanya ta ta kusan raba dare tana kuka, ta kuma dinga godewa Allah ta wasu fannin. Mashkur ɗin da ta tura masa mabambantan mabukata da buƙatar neman tallafin da duka-duka bai kai ko ɗigo cikin abin da ya mallaka ba, ya sa aka kore su, ya ce ba shi da shi, ya ce ba zai ba da ba. Wannan mashkur ɗin yau shi ke ba da damar a nemi ko nawa ne zai iya mallaka mata bisa rashin sanin wace ce ita. Hakan tamkar wata dama ce a gare ta kenan da za ta samu dukkan kuɗaɗen da take so, amma bisa sharaɗin sadaukar da abin da ya fi komai mutunci a tare da ita. Ko da ta saba ko tana da damar accepting masa abin da ya zo da shi, tabbas ba za ta lamunce ba. Tana so ta ɗebi kuɗaɗensa ta hanyar da ta saba azabtar da sauran. Tana so ta ɗebe su ta hanyar da zai ji ciwon da ba zai ƙanƙaru ba a zuciyarsa. Tana so ta ɗebi kuɗin da zai tsaye masa a rai, ya yi masa ciwo fiye da yadda rayuwa da zukatan matan da ya faɗa wa mutuncinsu suka yi musu ciwo. Tana son ba shi darasi mai girma a rayuwa. Tana son shi ma ya girgiza girgizan da za ta tsaida masa komai na rayuwarsa, ko da ba tsayuwa ba ce ta har abada. To amma kuma ta sani babban plan ɗin da yake buƙatar natsuwa da tsare-tsare masu yawa. Don haka da safiyar washegari ta tura Jib wani saƙon da sunan mutum biyu. Tana tsaye tana shan ruwan ɗumin da take sha duk safiya kafin shigar ta wanka saƙo ya shigo wayarta. Sai ta duba sai ta samu alert na kuɗi daga wajen Yakub, 500,000 ce. Sai ta gyaɗa kai a hankali tana sakin murmushin takaici. Dan kyauta yana da kyauta Yakub ba daga baya ba. Abin da bata da yaƙini shine haka yake a cikin gidansa ko shi ma fankan fa yau ne. Saƙon godiya ta tura masa a gajarce, ta aje wayar tana shirin wucewa wanka. Wani saƙon ya sake shigowa. Patiently waiting for you. Share saƙon ta yi haɗe da sauran. Ta san me saƙonsa ke nufi a gajarce. Kowace safiya izina ce a gare ta. Kowace rana, kowane sati da kuma kowane wata cikin rayuwarta yana buɗe mata babi na abubuwa da yawa cikin rayuwarta. Wai shin akwai raguwar nagartattun maza kuwa? Tambayar da kullum idan ta yi wa kanta ita take ba wa kanta da kanta amsan da babu. Kanta tsaye take taka a cikin tsakar gidan nasu ba tare da ta kai ba bare ta lura da waye a hagunta ko damanta. Ba tare da ta damu da kallon nan nasu da ta tabbatar a safiyar zai ninka koma ya canza salo saboda abin da ya faru a jiya. Dab da za ta sanya kafarta a ƙofar toilet ɗin nasu da ke da sassa biyu, bathroom da toilet, ta jiyo muryarsa yana koɗa sallama. Sallamar da muddin ya yi ta duk wani da ke da haɗin kai da shi take masa daɗi. Duk wani wanda yake da ƙulli da shi kuma yake neman yin ta kansa. Mutane kuma kamar ita suke jin kamar su tura shi ya koma muhallin da ya fito. Ko da ta so ta yi shigewar ta toilet ɗin, ta tabbatar sai ya ganta don ya iso dab da wajen. Don haka ta tsaya a nutse tana buɗe toilet ɗin.
Ta hanyar murza handle, abin da ya bashi damar ƙarasa shigowa farfajiyar tsakar gida. Da ita ya fara haɗa idanu kamar yadda nata idanun suka zube a fuskarsa. Kamanni dai da mahaifinta har kullum su ne, bata kuma fasa ganin su shimfiɗa a fuskarsa, sai dai nisan tazarar halayya da ɗabi'un sun kai girman tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa. Yauwa, alhamdulillah, ai gwara da na same ki cikin gidan, zuwan daman naki ne. Kansa kawai ta yi ba tare da wani mamaki ba.